Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar kafar sadarwa, babi na 38. Idan kuka kuskura kuka wahalar min da bebi na, in kun zo duniya sai na rankwashe ku. Khadija je kunya ta ishe ta, ta ce wa ce maka twin zan haifa? Ɗayan ma ya aka ƙare yadda yaran yanzu ke wahalar da iyayensu. Bayan da ɗayan ma kana ta yi musu magana, wa ya ce maka suna ji? Ina ma suna suka zama halitta a irin wannan lokacin. To ke wa ya ce miki ba sa ji? Yanzu dai gidan Umma za mu nufa a yi mata albishir. Khadija ta zaro ido ta ce wa da wa za a je? Ya ce da maman twins mana. Ta ce rufa min asiri, ban isa ba. Kana son ashe in nutse a ƙasa saboda kunya. Mu wuce gida, yanzu haka ma zazzaɓi ke son rufe ni. Ya ce kai wannan bari in kira Hanan ta zo ta kula da ke. Dan kin san idan na ijiye ki zan wuce gurin aiki na. To Diza ta ce sai ta kira ta. Bayan bashi ya kai Diza gida ne ya kira Baba Talatu da ta kula da ita kafin Hanan ta iso, kuma ya ce ta dan soya wa Diza indomi. Ga magungunan ta duk ya nuna mata yadda za ta bata ta sha ya fice. Bayan Khadija ta dan taba abinci ta sha maganin, sai ta ji zazzaɓin da ke damunta ya sauka. Ta dan kishin gida ta ɗau wayarta ta hau Facebook. Tana hawa ta ci karo da wani post da ya ja hankalinta. Saboda tambaya ce da amsa kuma abin da ya shafe ta ne. Tuni ta mai da hankalinta da natsuwarta ga post ɗin ga abin da ta gani. Diza na gama karantawa, ƙwalla ya cika a idanuwanta, ta ce tabbas duk wanda ya kauce wa hanyar Allah da manzansa ya taɓe. Da muna koyi da Allah da manzansa da ban faɗa halaka ba. A duk abin da Allah ya hane mu da yi to akwai hikima a cikin abin. Kuma wannan abin ba alkhairi a cikin aikata shi. Yanzu mu musulmai ba mu da abin kwaikwayo sai na Yahudawa da Nasara. Ba ma kwaikwayon sahabbai ko ɗabi ko tabi'ai. Idan kana koyi da su ma kai ba gidaje ne, amma idan Yahudu da Nasara kake koyi kai ne wayayye. Jikin Diza sanyi ya ta ije wayar tana sake saken zuci, bacci mai nauyi ya sace ta. Kaduna garin gwamna. Aisha Allah ya nufa an yi aurenta da Alhaji Nasir. Yayin biki sun ga bajinta. Yayin da aka kai Aisha dan kareren gida, ƴan uwanta da suka ga gidan sun yaba, kowa na mata sambarka. Gaskiya kin samu gida wannan irin daula haka, Allah ya ba wa ƴan baya ita. Ko sai washe baki take yi tana jin daɗi. Bayan biki da sati ɗaya, Aisha gani ta yi ana ta shiga ana kwashe kayayyakinta ana jibga su a mota. Suna zaune da Alhaji, ta ce honi lafiya ake kwashe kaya haka? Ci gaba kika ƙara yi sweetheart, GRA zan mai da ke. Wow, ka ce na yi tsalle har rawa ki, ai muna koma GRA da sati za mu tafi honeymoon mu sha love namu. Rungume shi ta yi, kai darling, Allah ya bar min kai, ya bar mu tare dai zaki ce. Idan Allah ya bar ni da ba tare da ke ba ina zan sa kaina? Kuma fa haka ne, nima idan Allah ya bar ni ba tare da kai ba ina zan sa kaina? Allah ya bar mu tare my husband, na mutu tare mu tashi tare. Amin lovely wife. Yanzu tea nake buƙata, ki je ki dan tafasa min. Hafa akwai kayan tea. Haɗa rai ta yi a zuciyarta ta ce ni fa ba boyi na zo gidanka ba. Ta fara hama, ni gaskiya fa kaina ciwo yake yi. Ba zan iya dafa tea ba. Ni kullum idan na yi magana akan yan aiki sai ka ce ana ci gaba har yanzu ba a dace ba ne. An dace, yanzu haka suna gidanki da ke GRA, sai kin je zaki gansu. Ka ce sun raga ni zuwa gidan nawa sosai fa za su iya gyare-gyare ne shi yasa. To hakan yayi kyau sweetheart, ki yi min tea, ina fa buƙata sosai. Kwanciya ta yi, na ce maka fa kaina ciwo yake yi, dan Allah ka bar ni. Na ga akwai na siyarwa a waje, idan ka matsu ka je ka siya. Dare ya Aisha ta ji kwalliya ta zauna daram tana jiran Alhaji Nasir da ya gama shirinsa a mayar da ita GRA. Kin gama shiri? Ta gyaɗa kai. To ta so mu tafi. Ana rawar kai aka shiga mota aka ɗau hanya. Tafiya suke ta ga har yanzu ba a zo GRA ba. Ta ce darling, har yanzu ba a iso ba ne? Ina iso a ai mu Kaduna GRA namu nisa ne da shi. Ba kamar ku a Maiduguri ba da ke tsakiyar gari, mu yana can bayan gari. Ikon Allah, to Allah ya kai mu lafiya. Amin. Ya ci gaba da jan mota. Aisha tun ana tafiya bisa kwalbati ta ji an fara tafiya bisa gargada, alamar waje ba kwalta. Tun tana ganin gidaje ta daina ganin gidaje, sai jeji suke bi. Alhaji ina za mu ne? To Alhaji kuma yanzu ba mai darling din inda Allah zai kai mu za mu ban fahimce ka ba. Kin ga bani son surutu, kar ki ƙara ce ban ofan har mai isa inda za mu. Idan ko kika yi min magana tsayawa zan yi a jejin nan inda ka jaka, saboda haka ki kiyaye ni, ba dan mutunci kika aura ba. Sa Aisha na jin haka ta ja jikinta ta yi shiru. Sa Aisha manya. Ya kika yi shiru? Ki wa Alhaji tsiwar da kika saba yi wa Usama mana. Ashe kura ma ta san gidan mai babban sanda, cewar Ummul Khair.
Anya ba ɗan killan kai na aura ba, na shiga uku, sake-saken da Aisha ke yi kenan a zuciyarta. Alhaji Nasir kamar ya san tunanin da take yi ya bata amsa da ya haƙuri fa mun iso GRA na, amma fa ba na gwamnati da kika yi expecting ba. GRA na Alhaji Nasir wanda cikin sai ya fi na gwamnati daɗi. Kwantar da hankalinki, na san zuciyarki na saka miki ko ɗan yankan kai kika aura. Ba ko ɗaya gangariyar namiji. Alhamdulillah mun iso ma. Wani lungu ya sa kai suna tafiya kaɗan ya fakin, to amarya an iso GRA sai a sauko mu shiga. Alhaji Nasir ba ko ina kai Aisha face wani ƙauye da ke jihar Kaduna da ake kira da Tashar Yaro. Aisha haka ta fito a mota jiki a sanye tana bin sa a baya. Suna shiga yara suka dabaibaye shi sun fi su 10. Abba oyoyo abba kuma, cewar Aisha bata san lokacin da ta ji ta fada cikin kwata ba. Alhaji ya juyo, amarya sai haƙuri fa gidan namu akwai kwatanni. Ga kududdufi, tashi sannu. Aisha ta tashi tana biye da shi har suka iso wata karamar ɗaki. Ya ce shiga. Bayan sun shiga ne ya kira ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa, Naja'atu. Na'am abba. Ya buɗe kaji saboda Aisha ta gani. Ka gani da kayan sanyi masu yawa. Ya ce ‘ya'yan albarka ku je ku ci. To abba mun gode, ta fice. Yar karamar ɗaki ne ba komai cikin shi sai tabarma ɗaya da fulo ɗaya. Ya duba Aisha, na barki cikin tunani ba, yanzu kunnuwarki za su ji bayanai. Da farko ina so ki sani Allah ya kawo ki GRA amma fa ta Alhaji Nasir ba ta gwamnati ba. Sannan ki sani mata na uku ne, ke ce ta huɗu. Ba zan aure ki ne na sake ki. Ta hudun kin san ba a auren mata biyar. ‘Ya'yana kuma 15 ne, ba su da yawa. Idan kin gani kamar ban haifa ba ko? Barin jiki ne Allah ya bani. A yanzu na tsayar da haihuwa a gidana, sai dai na auri mace na ci duniya ta da ita ba tare da haihuwa ba. Abokanan zaman ki da kike gani ba wacce ta haihu, waɗannan 'ya'yan duk na rabu da iyayensu. Alhaji amman ka cuce ni, me yasa ka ɓoye min waye kai? Kai min ƙarya ka aure ni, ni a rayuwata bana zama da kishiyoyi. Kai ni kai ba irin mazan da nake son aura ba ne. Ke tausasa harshen ki, ba a yi min gatse gatse da mijinki kike magana. Mijin banza, sai ka sake ni a daren yau munafiki. Wasu zafafan mari ne ta ji a fuskarta. Ban fanshe kuɗi na da na aure ki ba in sake ki. Ƙaryarki da ni kike iya sai na koya miki hankali. Waya ya ɗauka ya jibgi banza tun tana iya yin ihu har ta gagara ihu. Bayan ya gaji da jibgarta ne ya ci gaba da magana, ki koyi yadda ake biya wa miji biyayya wa miji, idan ko ba haka ba jiki magayi ne da ke a yanzu ba saki. Kuma kin ga ɗakin nan shine ɗakin ki, kuma gidan nan shine GRA naki, sai ki ɗaura da marar rayuwa cikin shi. Kuma kayan da aka haɗo ki da shi kaf na sayar na sha kwana da su. A tunanin ki zan kashe miki kuɗi a banza ne? To a hakan ma ban mai da kuɗin da na kashe a kanki ba. Ya zaro wayar ta a jaka ya riƙe mata. Na ba sa riƙe wayar su a hannunsu, a hannu ne yake, duk wayar da zaki a gabana za a yi ta. Sannan kuma ki ji ba a guduwa a gidan nan, a kulle yake. Kar tunanin ki ya baki zaki iya guduwa, to ƙarya ne. ‘Ya'yana ne security na, duk wani shiga da fitanki suna sane da shi. Kuma gidana ba a fita aure, suna mutuwa, ziyara da sauransu, zaman aure ake da bauta. Yanzu tashi zaki yi ki yi min sakwara da miyar egusi. Aisha ta miƙe, ni ba abin da na iya a girki, ko da na iya ma wannan tayan bana girki ba ne ba. Dariya ya, a yau zaki koya kuma a yau zaki girka. Gandamemiyar mace irin ki, ki ce baki iya girki ba, da auren wuri aka yi miki kin kai mace ɗaki. Duka ya dinga yi mata, zaki girka ko ba zaki girka ba? Zan yi wallahi. To a baranda akwai doya, ki je ki bare maza. Ta fice ta fara fere doya, sai gashi ta taho da ɗaya daga cikin matan saki gaidin nata, mace iya mace bata iya girki ba. Kar ki taimaka mata da komai, kawai aikin ki nunawa ne. Yana tsare a kansa har suka gama doya mai yawa. Haka Aisha ta daka kuma sai da ya haɗe kaf yadda dai kuka san sakwara, to haka Aisha ta yi. Tana daka tana wayyo bayana Alhaji ko a jikinsa. Ƙarfe 12 na dare ta kammala, hatta ti sai da ta dafa ta ajiye masa komai ready. Ya dube ta, ko ina kina jin yunwa? Ta gyaɗa kai, ai dole ki ji yunwa, kin jima baki ci komai ba. Ya kwala kiran Habiba, na amsa ga ta ta iso, zubo amarya to yunwa take ji na dumaman goban da yawa ko Iran kashi daɗe, to a zubo mata. A kawo Aisha tuwon dawa da miyar kuka aka ijiye a gabanta. To Alhaji gashi na kawo, sannu ba. Ki haƙuri yau girkin ki ne ko? Jira ni a taraka ina nan zuwa. To ba damuwa, ta fice. Ya ɓararraje ga egusi da sakwara a gabansa, ga kaji yana ci yana santa, ga kuma kayan sanyi a gefe. Ita kuwa Aisha na ganin tuwon dawa ta ce ta koshi. Tsawa ya daka mata, baki isa ba. Ke da bakin ki kika ce kina so kuma a kawo ki ce ba za ki ci ba, sai kin cinye shi tas, kuma idan kika kuskura kika yi amai sai kin lashe amanki. Ki ci na ci. Aisha na sa loma ɗaya a baki saboda tsabar rashin daɗin tuwon ta ji kamar za ta yi amai. Ta daure, ki yi amai ki gani, sai na yi miki dukan da ya fi na jiya. Loma ɗaya baki isa ki rage ba.
Yana cin nasa, ita ma tana kokawa da nata. Da ƙyar take turawa, bata ankare ba ji ta yi tana amai. Amai ba na hana ki da amai ba, kai haƙuri, zuwa yi ba tsammani. Allah ko to ke ma sai ki lashe ba tsammani. Kai haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Saukar mari ta ji kawai, zaki yi abin da na sa ki ko kuwa? Ni ba zan taɓa shan amai ba, ina ka taɓa jin ana haka? Hada bakinta da bango ya buga, mijina ke gare ki, zaki yi abin da na sa ki ko kuwa? Aisha baki ya fashe haka ta tsuguna ta lashe aman da ta yi baki ɗaya. Gobe ma ki ƙara amai sai kin lashe, ba a yi min asara a gida. Minti 5 na baki ki gama cin abincin da ya rage. Aisha da kumburarren baki ta cinye ragowar tuwo, saura ruwa ta daga ruwa tana kurɓa, ta cire bakinta saboda rashin daɗin ruwan. Zartsi ne da shi. Na dube ta, me haka? Shine ruwan shan ki a gidan nan. Idan ke da iyayenki ba ku sha ba, to tabbas kakanninki sun sha, saboda asalin kowa ƙauye ne. Ki shanye tas, ni ba na barin iyalai na da yunwa. Aisha kamar mai shan magani haka take shan ruwan har ta shanye. Da ta gama ya ce, to ke ko kefa a yanzu zaki ji ki ga babba da ke sai an tilasta ki cin abinci, zo mu tafi. Tana bin sa a baya. Ta ga ina za a je da ita, ashe turakarsa ce. Kin ga wannan bulala, kina kuskurewa abin da na sa ki, zaki ji saukar sa a jikinki. Dan ni bana gajiya da doka, ki juya bayan ki gare mu, ki rufe idanuwanki, ki min up and down. Aisha ta nufi inda aka umarce ta, ta fara abin da aka sata. Idan ta cike yake da bacci, amma an hana ta rintsawa. Jiyawa ya ga uwar gidansa yana murmushi, uwar gida, a yi min afuwa, na shiga haƙƙin ki ko? Ba damuwa, kamawa ta yi, amma Alhaji idan da zaka bani dama zan ce wani abu. In dai akan abin da ya shafi waccan ne ya nuni da Aisha, bana buƙatar ji. To shikenan, tunda haka ce ku yi min afuwa fa. Ke da abokan zaman ku na shiga haƙƙin ku, ba zaura kwana 3 ake tare da ita. Amma ni na yi yafi haka, da fatan za a yafe min. Ba komai. Ni da abokan zama na mun yafe. To godiya nake. Ya rungume ta, daga nan fuska fara sha'anin su. Yayin da ita Aisha tana sha'aninta, saukar bulala ta ji ana zuba mata a jiki. A tunaninki hankali na baya gare ki ko? Zaki zube a ƙasa? Wallahi bayan kaina ba ne, gingidi ne nake. Wannan kuma ke kika sani, daren yau ba ke ba rintsa sai na daidaita rashin kunyar da kika zo da shi gidan. Ci gaba. Haka ta miƙe ta kama kunnuwanta ta ci gaba da up and down. Shi ko ya koma ga uwar gidansa ya ci gaba da nishaɗinsa. Sai da asuba yayi ne ya zuba mata bulala ɗaya a gadon bayan ta. Kina iya zuwa ki yi sallah. Da ta miƙe ta ji kafafuwanta da cinyoyinta ciwo, da ƙyar take ɗagawa. Tana tafiya har ta isa wurin da ta yi sallah, inda ta idar da sallar bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Saukar bulala a gadon bayanta ne ya farkar da ita a bacci mai daɗin da take yi. Magana ta ji ake mata, baki iya zuwa yin gaisuwa ba ne? Ka yi haƙuri, ni wallahi ban san lokacin da baccin ya sace ni ba. Ai ko da kika ji saukar bulala kin sani. Cikin girmamawa ta yi magana, an tashi lafiya? Lafiya lau. Ke ce karama, sai ki zagaye ki je ki gaishe da yayyanki kafin na hada ku baki ɗayan ku ku fahimci junanku. To, ta ce ta fice. Bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ta dawo tana hamma. Yunwa, ki je ki samu yayar ku babba ta raka ki rumbu, akwai dawa, ki surfa a turmi, sannan idan ya bushe ki daka. Da shi za a yi tuwon rana da na dare, kuma ke za ki girka. Alhaji, duba hannu na fa yadda yayi a dakan sakwara na jiya. Yanzu kuma yin ƙara yin wani dakar. Wanke ta da mari yayi, shin a daren jiya baki ji yadda yayar ku ke tafiyar da ni ba ne? Magana kafin ta furta sai ta nemi izini. Allah ya sa guntulewa hannun yayi, sai kin yi, gidana ba a kai surfe ballantana naka. Mata na ke yi, dole ke maki. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa ce ta shigo, Abba, barka da safiya. Barka dai. Shafa'atu ta nuna Aisha, wannan ita ce amarya, ita ce my daughter. Ba ta iya gaisuwa ba ne ko ba za ta gaishe da 'ya'yan mijinta ba ne? Aisha gaishe da ita. Aishan ta dube ta sama da ƙasa, a zuciyarta ta ce, wannan yarinyar zan gaisar da a lokacin da nake? Aisha ta ce, ƙaryar ki, yanzu lokacin ku ne kawai. Ta ce da ita, ina kwana? Lafiya lau amarya, ya amarci? A daidai ka kula mana da abban fa sosai. Aisha bata bata amsa ba. Alhaji ne ya ce da ita, ke shafa. Abba, ai gaskiya na faɗa. In gaskiya ne kam, yanzu me kuke so ta girka muku ne? Abba, alale da kunun alkama. To shikenan, za ta je ta yi. Yanzu ki shiga ciki, akwai egusi da sakwara, ku ci kafin ta yi muku abin da kuka buƙata. To Abba. Ta shige, da ta fito ne ta ce, Abba, amma fa sanyi kalau da shi. Ta zo ta ɗumama. Ba za mu iya cin abu mai sanyi ba. Ba damuwa, kwa tafi tare ta ɗumama muku. Idan ta gama sai yayar san ta raka ta rumbu ta ɗebo dawa ta surfa ta daka. Wanda daga cikin 'ya'yan ne ta ƙara shigowa, ko sallama babu. Abba, kayan sawa na fa duk sun yi datti fa. Daga na jiki na ba ni da wani na sawa. Dan baba, meye na tayar da jijiyoyin wuya? Ga sabuwar antonku za ta wanke maka shi a yau kuma ta goge. Thank you Daddy, Allah ya bar mana kai. To Aisha, kin dai ji ayyukan da zaki yi su a yanzu haka, sai a je a fara kafin wani aikin ya biyo baya. Shafa bata iya komai ba fa, even dumama abincin I don't think ta iya. Saboda haka ku nuna mata.
Ba damuwa Abba, ke kuma bi su ku tafi. Haka Aisha ta bi yaran har masaukin su, ta dumama musu abincin kamar yadda suka buƙata. Za ta juya ta tafi ne ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ta ce, "Ina kuma za ki dawo?" Ta miƙa mata mahici, "Yi min fifita, ina cin abincin nan, zafi nake ji." Ba musu ta karɓi mahicin tana mata fifita har ta kammala ci, sannan ta ce, "Kina iya tafiya." Wurin yayarsu babba ta nufa ta tsugunna gaban ta, kwalla ciki a idanuwanta. Daina kuka yarinya, ki ba Alhaji da 'ya'yansa lafiya shine kwanciyar hankalinki. Baki san waye Alhaji ba ne kika aure shi, kamar yadda mu ma ba mu sani ba muka aure shi. Kin ga mu dukkan mu uku nan a jihohi daban-daban ya auro mu, baya auren matan garin da yake da zama. Zai luluka ne can inda ba a san shi waye ba, ya yi muku ƙarya ya auri ɗiyar ku ya debo ta nan. Ko ban tambaye ki ba, na san ya zo miki da ƙarya kamar yadda ya zo min da ƙarya da sauran matan da ya yi rayuwa da su. Don wannan shine ɗabi'arsa, ki yi haƙuri. Ki rungumi ƙaddara har zuwa lokacin da zaman ku zai ƙare. Dan shi idan ya daɗe da mace shine ta shekara 2 tare da shi, yana gama cin kasuwa da ke ya hango wata zai sallame ki a maye gurbin ki. Saboda haka ki bi shi yadda yake so sai ki tsira. Kin ga ke na ɗaya ba gari ɗaya ba, ko kin ce zaki gudu ina zaki nufa? Sannan gida a rufe ko yaushe, sannan ba waya a hannunki, ballantana ki faɗa wa ƴan uwanki halin da yake ciki. Sai dai kuma kin san wani abu, wayar ki da ke hannunsa a kullum zai baki a gaban sa ya kira danginki, kuma a gaban idonsa zaki yi komai, kuma ya baki umarnin ki yaba masa a gaban su. Ki ce yana kyautata miki, kuma dole ki hakan. Iyaye a kullum kina kiran su kina yaba miji, a tunanin su zaman daɗi kike da shi. Idan ko baya gida aka kira wayar ki baya fikin, idan kuma tafiya yayi to switch off har ya dawo. Kin ga kar in bata miki lokacin ki, tashi in raka kike yi ayyukan ki. Da ana taya mutum aiki da na taya ki. Amma a dokar gidan nan ranar aikin kika kai kadai zaka yi, ko da zaka kwana ne kana abu ɗaya. Aisha tashi ta ta bita suka nufi rumbu aka ɗiba mata dawa, ga turmi ga taɓarya, na barki lafiya. Ni Aisha tunda nake a rayuwata na taɓa daka ko da attarugu a turmi, yau ne ce ke yin surfe kuma na daka dawa ya koma gari, yin alale kunun alkama na jira na ga kuma wanki, ga yin tuwon rana da na dare duk ni kaɗai, kuma saboda tsabar cin fuska a gabana yake da matarsa. Ko ba na ganin komai da ake akwai ciwo da cire kana jin motsin su, kuma ko baka gani da idan ka zuciyarka ta san abin da ake yi. Rayuwa kenan. Alhaji Nasir, ka cuce ni, ka yaudare ni, ashe I love you, I miss you duk da kake faɗa min ƙarya ne. Da wani ido zaka gani idan ranar kwana na ya zagayo? Aisha kenan, da idan sanar rashin mutunci zai ganki, ai ba ke fara yi wa rashin mutunci ba. Ya yi ma mutane da yawa kafin ke, kuma ya gansu da idon da zai ganki da shi. Ke dai ki jira lokaci, cewar ni mai karantawar. Sallamar Hajiya babba ce ya katse mata tunani. Kanwata, ga karin kumallon ki na safiya. Karɓa ta ta buɗe ta ga dumaman tuwon dawa da miyar kuka, ta ce, "Ba zan ci ba." "Idan baka ci ba me zaki ci? Wannan shine abincin gidan nan a koyaushe. Idan kika ga canji to ranar Juma'a ce, shi din ma tuwon masara ce a yi shi da miyar kuɓewa ko taushe, amma idan ba Juma'a ba kullun dawar nan ne da miyar kuka. Da dawa da kuka suna tsiro a jiki da yayi a jikinmu. Idan kin ga abin daɗi a gidan nan to nashi da 'ya'yansa ne. Mu dawar nan shine cimar mu. Kuma ina jin kunnen ki, ko ba kya son tuwo ki ci. Dan wacce kika zo kika tarar da ita ta uku mu ya horar da ita da yanwa na tsawon kwana 2 da take yangar ita ba za ta ci irin wannan tuwon ba. Ina tsorace miki fushin Alhaji kar ya fuskanci halin ki yayi miki irin wannan horo. Ke dai ki ci gaba da addu'ar Allah ya sa ba rabon tsawon zama tsakanin ki da shi. Dan kawai matar da ya aura watan ta 3 ya sake ta. Kin ganni nan matan Alhaji ba sa wuce shekara 2, amma gani har shekara 2 da rabi baya batun saki. Wai duk cikin matar da yake aura ba mai bin sa kamar ni. Sai isa ni nakan samu sassaucin musgunawa a gare sa. Aisha kuka ta fara, yaya ki ga hannuna yadda yayi kanta saboda daka. Ni a rayuwata ko daka a tarugu ban taba ba, yanzu haka kaina sarawa yake. Kuma na san na rashin bacci ne, bari zan kawo miki paracetamol ki sha. Kar ki yi kuskuren barin aikin nan saboda ciwon kai, dan Alhaji idan har ya dawo baki yi girki ba za ki fuskanci hukunci fiye da na jiya. Shi zazzaɓi ciwon kai a wajensa ba ciwo ba ne da za a kasa hidimar gida, kuma kina ga yadda 'ya'yansa ke sintiri, su ne security nasa. Ko tsinke na taya ki ɗauka yana dawowa sai sun faɗa. Yaya a gidan gata na taso, yaya kaddara ce ta kawo ni nan. Idan 'ya'yansa suna wani iko da mulki dariya suke bani. Duk mulkin da za su yi ba za su yi daidai da ƙwayan zarar mulki da na yi ba. Idan ko suna ganin abban suna ba su gata to ba su samu farcin susar gatar da na samu ba. Ai dama daga ganin ki an ga gata, kuma ita duniya juyi juyi ce. Tabbas ya idan ni duniya ta juya na inda ban yi zato ba. Abinda a baya nake ga na fi ƙarfin su yau sun fi ƙarfi na. Zama da kishiya da naki har nake ikirarin zan iya kisa a kai. Yau gashi ba kishiya ɗaya nake tare da ita ba, kishiyoyi ne ma, kuma ba yadda na iya da su. Na ki hula Kula da ɗana ɗaya tilo wanda ni na haifa, yau gashi a dole ina kula da 'ya'yan wasu. Kulan da kana yi baka gwaninta. ‘'Ya'ya yaran nan su bi duniya a hankali, don ni duniya ta koya min darasi, kuma in ce tana kan koya mini darasin. Ki yi haƙuri da komai ƙanwata. Komai zai zama labari wata rana, share hawayenki. Alhaji ya bani kaya kala biyar na sawa in baki da na bacci guda biyu. Kuma ya ce na baccin nan idan ba ranar kwanan ki ba kar ki kuskura ki sa. Kuma waɗannan kayan idan ba su jima ba shine su yi wata 5, idan suka mutu kafin wata 5 za ki fuskanci hukunci. Saboda haka ki lallaɓa da su. Yaya, ina kayan akwatin da ya yi min set biyar? An ajiye wata mai zuwa, ke ma na wata ce ya kai miki. Haka yake dama, idan kuma ya ga kayan da ke akwati an daina yayi sai ya cire ya ƙara kuɗi a canza masa da na yayi. Kin ga, bari na je na kawo miki paracetamol da kayan ki gani. Gashi muna hira har kin gama da surfe. To yaya, sai kin dawo. Allah kenan mai gwada ni da abubuwan da na raina a baya. Ni ina da sutura sama da 100 a wardrobe bana sawa sai ɗaurin ƙirji, yau gashi an haɗa ni da kala biyar kacal suma da sharaɗi. Yaya, har kin dawo? Iga kayan naki ki gani. Mu ma an ba mu kala biyu biyu a dinke, ga su ki gansu duka. Idan kin gama gani zan je na ba wa saura nasu. Aisha na buɗewa ta ga kayayyakinta ne na ƙashin kanta ba na kayan akwati ba, waɗanda idan za ka yi aure kake tafiya da su. Hana gori, lalle Alhaji kayan nawa halali na ba kai kai min ba, ba za a bani ba, a ɗebo wasu daga cikin sa a bani kuma a yi kyauta da su kamar kai ka saya. Hatta sleeping dress nan halali na ne, da shi na zo. Ƙanwata na jikin yi shiru, ko dai kayan ba su yi miki ba? Sun yi yaya, kuma zan aikin ta ba zai yi wulaƙanta ba. To alhamdulillahi. Ya ina so na je na yi wa yaran nan alala amma ban san yadda ake yi ba. Kar ki damu, zan zo in nuna miki komai, ki je zan same ki a can. Haka Aisha ta nufi wajen 'ya'yan Alhaji don girka musu alale da kunun alkama. Rayuwa kenan, idan ka ki sharar masallaci ka yi na hotel. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.